Mutum ya zama yana bin mujtahidi in shi ba mujtahidi ba ne. Saboda haka muna iya cewa imma mutum mujtahidi ne wa imma mai taƙalidi da mujtahidi. Yanzu kamar munan duk cikan munan duk ba mujtahidi, saboda haka duk mun zama mene kenan? Ko gaya mini, masu taƙalidi da mujtahidi. Dole ne, dole. Saboda haka idan ko yaro ya kai shekaran takalifi, kamar mace ta kai shekara 9, ko yaro namiji ya kai kamar ɗan shekara 14 galiban, to lazim ne a shiryatar da shi kan ya zaɓi mujtahidin da zai koyi da shi. Mujtahidin nan kuma lalle ya zama shi wannan mutumin wanda yake ba kawai ilmi yake da shi ba, yana kuma kiyaye ƙa'ido dokoki, wato mai bin dokan Allah, mai kiyaye kuma har mutuncinsa, wato banda ilmi har da tsoron Allah, sannan kuma har da mata ka tsantsan, ya zama hatta waɗansu abubuwa wanda suke halas baya yi don kiyaye mutunci. To shi irin wannan mujtahidi din, ba mujtahidai yanzu ba su da yawa, ba wasu na da yawan gaske ba ne. Zaka ga mujtahidi ɗaya sai ka ga mutane miliyoyi ma na koyi da shi. To wilaya wannan na kuma na fata kun fahimci kalmar faqihi. Wane ne faqihi? Ba malam ne kawai faqihi ba. Faqihi shine mujtahidi. Waye mujtahidi? Wanda yake iya tsamo hukunci da kansa daga Alqur'ani da ruwaya. Shine a duniyan Shi'a akan ce ma ayatullah. Duniyan Shi'a kawai suke da wannan. Domin dalilin sa maka ce duniyan Shi'a, domin duniyan sunna gaskiyan magana shine, ko da yake akwai mutanen da ake ce musu mujtahidai, amma ba wani mustawa da zaka iya cewa ga wannan ya kai ya ce mashi mujtahidi. Mu ku a duniyan Shi'a ko akwai mustawa, akwai wani matsayi da lalle ba da ba a ce mutum mujtahidi ba. Ba wai in yayi karatu ne kawai zama mujtahidi ba, sai ainihin karatun ma sai akwai abin da lazim ya karanta ciki, wanda suka hada dole san fannonin luga na Arabiya wanda Alkur'ani da hadisi suke ciki, sannan kuma ya san tafsiri da hadisi da waɗanda suke ruwaito hadisin, sannan kuma ya san ilimin hankali wanda ake kwatanta abu a tantance su ma kowanne kun fannoni ne na ilimi daban-daban, sai ya sallaɗo akan waɗannan ilimin muka, sannan kuma ya gwada kansa a matsayin wani wanda Allah ta'ala ya ba shi iko akan wannan, sannan kuma an ga ɗabi'ansa.